Kamar yadda kuke gani heading, "Pioneers community is looking forward to this." Wani bawan Allah ne wallafa shafin shi na Twitter, wanda ina ganin yana da mutum sama 13,000, har da Doris ma na ga tana following nashi. Pi GCV after November 28 and how Pi DEX inside the Pi wallet become the financial engine of the entire Pi ecosystem. Wato yadda Pi GCV zai kasance 28 ga wannan wata, yau 27 nake wannan voice, da kuma yadda Pi DEX zai mu'amalanci wallet, wadda haka zai haɗu ya zamanto financial engine of the entire ecosystem, zai zamanto ita ce mafi muhimmancin abin da take driving ecosystem na Pi baki ɗaya. November 28 marks the moment Pi transformed from a pioneer-only internal economy to a regulated, globally compliant digital monetary system aligned with MiCA, ISO 222, FATF AML, that slash Amaki anti-money laundering YY, and US EU stablecoin rule. 28 ga wannan watan Nuwamba, wanda na ce muku yau da bakwai ne, wata rana ce wadda Pi za ta tashi daga iya abin da pioneer yake mu'amala da shi na cikin gida zuwa ga tsarin da dokoki za ta hau kanta, kamar irin su wato tsarin da dokokin kuɗi na duniya zai fara tasirantuwa a kai, kamar su MiCA, ISO 222, FATF, AML da kuma US and EU stablecoin rule. Wayannan dokoki daga wannan ranar da ya zamanto they are applicable to Pi Network. This date activates what was previously dormant. Wannan ranan za a fayyace ko za a buɗe abin da aka jima an bar shi a keɓe, an kulle shi ma'ana kenan. The global consensus value GCV 314159 becomes the operational accounting standard across every structural layer of Pi. Wannan GCV da ake ta yamuɗiɗi a kai, daga wannan lokacin, kamar yadda na gaya muku, ni na san maganganu haka ne za ta kasance. Sai dai date da ya kama ne, I'm not quite sure of that. Kun gane? Amma dai na san gobe Allah ya kai mu, kamar yadda muka karanto muku a white paper 27 28, yau za su yi announcement, gobe da yanke duk wani abin da da yanke, Pi ta shiga MiCA, wato wannan dokoki da waye-waye da sauransu. To amma kun ga shi a nan ya kama daga lokacin ma kaza da kaza zai fara aiki. Wannan na kawo muku shi ne don ku fahimci inda aka sa gaba. Amma definitely, kamar yadda kuka ji, the global consensus value GCV 314159 becomes the operational accounting standard across every structural layer of Pi. Duk wani abu da kuka san Pi ne ta tsara a ecosystem nata, wannan GCV 314159 sai ya mamaye shi. Duk inda za ka je ecosystem na Pi sai ka ga 314159. For the first time, all Pi Network components, a karon farko da za haɗa dukkan game-game na Pi, wato sashi-sashi na Pi, shine wallets, DEX, PiUSD, Reserve, Supernodes, Liquidity Pool, and all Pi browser app synchronize under one fixed internal monetary accord. GCV kenan. A karon farko da za haɗa wallet, DEX, PiUSD, Reserve, Supernode, Liquidity Pool and all Pi browser app. In aka tattaro sai a yi mai synchronize. In aka ce synchronization, wato wata ability ne Of working together, harmonization, wato zamanto kuna da cuɗeɗeniya tsakaninku. Duk waɗannan abu kusan nawa na an cure su sun zama guda ɗaya. La ilaha illallah. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta. Under one fixed internal monetary accord, shine GCV. This is the beginning of Pi's dual layer economic architecture. Daga wannan lokacin ɗin ne wannan dual layer, dual value system na Pi lokacin shi kuma zai fara aiki. Internal layer, 'yar cikin gida, fixed, wanda an ijiye shi ne, an tsara shi, babu canji, shine aka ce fixed unchanging GCV. Shi baya sauya, 31459 kyam take. External market layer, 'yar waje, covering price discovery, converging price discovery. Wannan tana wakiltar price na wajen gida, shine na exchange kenan. And at the core of this architecture sit the Pi Wallet DEX. A saman baki ɗayan wannan tsare-tsare, DEX na Pi ne, wallet, Pi Wallet DEX ne a gurin, the prime engine that connects demand, asalin tushen da take sanya buƙatuwa, stablecoin inflow, hada-hadan stablecoin, market utility, sorry, merchant utility, kayan da za a yi mu'amala da su na 'yan kasuwa, and global liquidity, da kuma kasancewar liquidity duniya. Ita ai kuɗin liquidity ta ba wai kuɗi ba ne, abin da za ku ringa fahimta kenan. One, GCV becomes the hard standard across Pi's infrastructure after November 28. Allah ka tabbatar mana da wannan rana bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yana cewa baccin wannan ranan ɗin, GCV shine zai tabbata ya zamanto standard head ɗin, hard standard akan gabaki ɗaya abin da ya shafi infrastructure na Pi. Every major layer already contain a hard code constant for Pi's internal value. Duk wata tsare-tsaren da suka yi, an riga da an shigar da code ɗin, a tsayayyar code ɗin constant. 'Yan mathematics sun san wannan kalman ɗin, a zuwa ga darajan cikin gida na Pi. Pi Nexus 20% staking, Supernode layer 25% staking, Pi USD stable layer, 1 Pi is equal to 314159 reference, liquidity reserved 5 billion Pi, price group layer 65 billion Pi, App Studio and DAO Treasury. Before November 28, these constants were passive, inactive and unused. Ba amfani da su ba wayannan tsayayyun abubuwa. After November 28, idan aka wuce wannan rana ta gobe, when Pi enter EU EEA under MiCA regulation, the constant become active. Daga wannan lokacin wayannan abubuwan da tsayayyu ne ba su a sauyi, to daga lokacin da ta fara aiki. From this point, daga wannan gaban, 1 Pi is equal to 31459 becomes the internal gold standard of the Pi economy. Wannan shine zai zamanto wannan darajan zai zamanto darajan Pi a matsayinta na gold standard economy. Every app, every account, every smart contract settle in GCV terms. Duk wata application, duk wata account za ta dawo mu'amala da GCV ne, a tsarin GCV. This internal reference begins influencing the external market. Ni na gaya muku da jimawa. Exchange ba za ga GCV a gurin ba, amma abin da ni na sani shine idan wannan daraja ya bayyana ecosystem, to Haka dai triggering price na exchange, ko da ba za ta kamo GCV ba, za ta zamanto a very very reasonable price. Kun gane? Shine ce this internal reference begin influencing the external market, pushing market pricing towards the GCV accord because the internal economy becomes the dominant reference framework. Domin internal economy ɗin, ecosystem ɗin, shine dai zai zamanto dominant. Two, liquidity crisis, matsalolin liquidity. Only 300 million Pi remain liquid globally. Pi miliyan 300 ne wanda ya zamanto za a samu su liquidity kenan, ko in na fahimta daidai. The most underestimated force behind Pi's value is its extreme scarcity. Yana daga cikin gagarumin abin da wasu suke kallon ganin dan rashin darajar Pi, wai saboda sorry, the most underestimated force behind Pi's value is its extreme scarcity. Abu mai mahimmanci ta ƙololuwa wadda ba hankara da shi ba, wanda dai ba ta daraja, ita ce rashin yawanta. Sai aka breaking down current price, current Pi supply metrics. Unlock Pi 3.295 billion, lock Pi 5.031 billion, total migrated 8.326 billion. If 90% of unlocked Pi becomes staked, normal under MiCA rules, 3.295 billion times 10% is equal to 329 million liquid Pi globally. This means only 300 million Pi is liquid out of, sorry, liquid ɗin nan ma'ana abin da ya zamanto za a iya mu'amala da shi kenan, sabanin fassarar da na muku a can. Only 300 million Pi is liquid out of 8.3 billion migrated Pi. Out of 100 billion maximum supply Pi. Daga biliyan 100 wanda ya shiga aka yi migrating biliyan 8 da dubu 300. Daga wannan adadin kuma an bi dokokin su MiCA da waye-waye na lock up da waye-waye dai, a ƙarƙare Pi miliyan 300 ne dai zai kasance. Less than 4% is available for global trading.